العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Na'am, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A tambayin da muke kafin tambayoyi, a yau za mu tashi a tambihi mai mahimmanci wanda mutane suke wasa da shi. Hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayanin narkon azaba ga masu ɗaukan hoto. Narkon azaba gawa masu ɗaukan hoto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, ya ce man sawwara suratan, duk wanda ya zana wani hoto ko wanda ya ɗau hoto, fa inna Allah, haƙiƙa Allah, mu'adhibuhu, zai azabtar da shi, hatta yunfakha fiha ruhu, ko hatta yanfukha fiha ruh, har sai ya busa wannan abin da ya zana na mai abu mai rai, sai ya busa masa rai. Walaysa binafikhin fiha abadan, ba zai iya hura masa rai ba har abada, ko zai iya? Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ne wato. A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zana wani hoto ko ya ɗau wani hoto, Allah zai ce da shi busa masa rai. A wata ruwa Allah subhanahu wataala zai azabtar da shi, ya ce har sai ka busa masa rai za a daina. Ya ce kuma ba zai iya ba. A wani hadisi ya ce kowane hoto da ya zana zai dinga azabtar da shi a ranar alkiyama. A wani hadisin kuma ya ce za a ce da shi kaya halitta kamar yadda na halitta ko? To in ka isa ka halicci zarra, ka halicci kaza, ka halicci kaza, busa masa rai, sai ka shiga cikin azaba ta Allah subhanahu wataala. Kuma yana daga cikin mutane uku wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nas azaban yawmal qiyama, mafi tsananin mutane azaba ranar alkiyama, sai ya ce wai almusawwirun, da akwai masu ɗaukan hoto, masu zane. Malamai suka ce ko Abdullahi dan Abbas wani ya zo wajensa da ya ji wannan hadisi ya ce kai ni suna ta ita ce zane, ɗaukan hoto. Hankalinsa ya tashi ya ce eh babu laifi, ka ci gaba ka ɗau hoto ko ka zana abin da ba shi da rai, kamar fanka, kamar gida, masallaci, ruwa, jirgin ruwa, mota da makamantansu, duk ba su da rai. Amma ko kuda bai halatta ka zana ba, balantana mutum su kutum ko ka ɗau hotonsa. Daɗɗaya ne ɗaukar hoto da me, ko da kyamara, ko da waya, ko ka zana, duk gaba ɗaya wannan haramun ne, baya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar, illa na lalura. Za ka yi passport na tafiya domin a bambance ka da Mujahid. Ka yi tomfit, an ɗau hotonka, an ɗau na Muhammad, an ɗau na Sadiku, kowanne an san daban-daban ne. Ga hoton ma, amma duk da aka sai ka yi tomfit, ka yi a sake ganin eh ya sake bayyana kai ne, wannan ma ya danna wancan haka. Wannan na lalura ne, na buƙata ne, babu laifi a yi shi. Ko kuma na makaranta, ko kuma na national ID card da ababe makamantansu, wanda ya kasance da wannan za a iya bambance tsakanin wane da wane, musamman wajen laifi ko wajen abin da mutum ya na kyautata za a karama shi, ko wajen a rarrabe tsakanin wane da wane, wannan babu laifi a kansa. Amma zane ko ɗaukan hoto na me saboda rance kai na hoton nan da muna yara muka ɗauce kara ishirin Allah lokacin mun taya da karatun al'ojuza almi'iya muka ɗauka da malam, wannan haramun ne, baya halatta. An gane? Wannan baya halatta.
In ba za ka tuna ɗan uwanka kai masa addu'a kyawawa ba sai da hoto, to tur da kai kuwa, tur da kai. Sabai ba su zana annabi ba sallallahu alaihi wasallam, za su iya, kuma suna tunawa da shi, ba su taɓa manta da shi. Haka tabi'ai ba su taɓa manta da sahabbai ba, haka nan mabiyansu, haka haka haka. Saboda haka bawan Allah, babanka ka ce wai ba za ka tuna shi ba sai ka makala shi a falo, wannan zancen banza ne. Ashe baya zuciyarka. An gane? Ka dage yi masa addu'a ko da yaushe. Hotonsa ba wani abu ba ne, hotonsa wannan zai jawo mama aljanu a cikin gida. An gane ko? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata, sun yi alkawari da Jibrilu zai zo wajensa, sai bai zo ba. Ya ga lokacin da aka yi alkawari, mala'ika ai ba ya saba alkawari. Can sai ga Jibrilu can da ya leko, sai an go mala'ika Jibrilu ya ce, "Ya baka zo ba?" Ya ce, "Ai tun da na zo ina nan." "Me yasa baka shigo ba?" Ya ce, "Ai mu ba ma shiga gidan da akwai kare ko hoto." Ya ce bincika, sai gano wani ɗan kwikwiyo na Hassan da Usaini, aka ƙara masa wuta. Sannan ya duba, ya duba, sai ya hango wani zanen hoto a jikin labule, sai aka yanke shi, aka daɗe fulalluka a wulakance. Sannan mala'ika Jibril ya shigo. Ba sa shiga mala'ikun rama inda hoto ko kare ba sa wajen. Sai sa za ka ji yara ma suna inda kare yake annabi baya nan, ko ba haka ba? Gaskiya suka faɗa, tunda mala'ikun rahama ba sa nan, annabi ya hana riƙon kare in ba da hujja ba. In ba haka ba, kullum za a rage ma ƙiraɓa ne lada manya-manya guda biyu, wanda mafi ƙarancin ɗaya daga cikinsu kamar dutsen Uhud, in kana da shi kenan. In babu kuma za a ma minus nan gaba, in ya shigo account ɗin akwasa, in bai shigo ba kuma ka sai da za ku daddare a can. Allah ya kiyaye mu. Da haka hoto, bawan Allah, zane ne ko na kyamara ne ko bidiyo ne ko na duk gaba ɗayan, ba na lalura ba, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ka nesanci wanda zai ce ma ai babu, ai ba na kaza ba kaza. Wanda yana buƙata ya kawo dalilin togaciya da yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ne akan me? A game gaba ɗaya. In kana yi, ka ji tsoron Allah ka daina. In ka yi, ka yayya ga na baya. In yana waya ka, ka goge. In ba kai ba, ka gode wa Allah akan Allah ya amintar da kai. Wallahu alam, wassalamu alaikum.